Kanmu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da sai kasance da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shirin da ke ba 'yan siyasa dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin yakan gayyato masana daban-daban waɗanda suke da ƙwarewa kan tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Shirin yakan bankaɗo wasu muhimman batutuwa wadda suke faruwa a gida Najeriya. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fatah sanarin jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake za mu tattauna da shi ta manhajar Skype, wato manhajar zamani, daga wato jihar Kano kenan. Masu kallo mu, kafin mu tsunduma cikin shirin, bar mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai daura, muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar ma yau da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambirin tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku tun farko cewar muna tare da Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda za mu tattauna da shi ta manhajar Skype, wato manhajar zamani, daga jihar Kano. Tare da fatan dakta yana tare da mu a daidai wannan lokaci.
Alhamdulillah.
Na'am. To barka, muna waya dakta, barka da wannan lokaci.
To ni ma ne maka da dukkanin 'yan gidan Kaftan TV.
Na'am, to alhamdulillah. Masu kallon mu, bari mu fara da za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne wanda suka fi wato a jan hankali a Najeriya, musamman a wannan safiya, a wannan rana ta ranar Laraba, wanda ya kasance 18 ga watan Satumban shekarar 2024. Dakta, bari mu fara da batun magana harkar matsalar tsaro.
Tun daga komawan ƙaramin minista zuwa jihar Sokoto da irin nasarar da wato jami'an sojin Najeriya suka samu wajen hallaka wasu manya-manyan 'yan bindiga, cikin su hada mai gidan shahararren dan bindiga wanda a yanzu ba a zo kansa ba, wato Bello Turji, wato Halliru Sububu, da kuma wasu mutane dai da yawa wanda suka kawo matsalar tsaro da dai makamantansu. Dakta, me zai iya faɗa dangane da wannan nasarar da su jami'an tsaro suka samu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A dukkan ɗan Najeriya na ƙwarai na gari mai kishin ƙasa zai so a ce a komawar ƙaramin ministan tsaro, suka yanke shawarar komawa da shi da babban ministan tsaro, a wato nasara ce gagaruma. Saboda nasara ce wacce take duk da mutane ba sa rabo da maganganu, amma nasara ce wacce tarihi ne ya maimaita kansa. Kamar yadda na faɗa a wani program shekarun baya, shekara 3, 4 da suka wuce, a da abu ya zafi a Maiduguri, sai da aka tashi gaggagaggan janar janar, ina jin ma har da abin nan ɗin tsaron gaba ɗaya suka koma Maiduguri, kamar yadda na faɗa kwanaki. Kaga da suka koma daga shekara 4 zuwa yanzu, ko daga shekara 3 zuwa yanzu, kaga hayaniyar Boko Haram da shauran ma kowace irin hayaniya mai zafi, kaga ta ragu da wajen kashi 60 cikin 100 ko ma 70 cikin. To saboda haka komawarsu Sokoto, ai da a ce labari za a zo a dinga baka kai baka je ba, abin da yake cutar da gwamnatoci in an yi a Najeriya kenan. Shugabanni suna daga inda suke sai su ta bada oda, su ta bada doka. Wani abun za a yi shi yadda suke so, wani abun ba za a yi shi yadda suke so ba. Na ji daɗi ƙwarai da ministan tsaro, mataimakinsa suka yanke shawara aka zaɓi a wannan Musa, ya sunansa?
Musa Labaja.
Musa Labaja. A aka ɗebi shi kuma ya ɗebi manyan dakaransa aka tafi abin nan. Wato ai tun da suna bakin can wurin, ka san Shata yana faɗa a wata waƙa tasa, yana cewa kisan biri ba sai da igwa ba. Saboda haka tunda suna bakin wurin, insha Allahu rabbi, kowane labari yake faruwa zai zo musu da ɗumi-ɗuminsa, su ma da ɗumi-ɗuminsa su ɗauki mataki. Kan ka ce kwabo an san ya aka yi. Tilas ne ɗan kiɗa ya canja, rawa ma ta canja. Sojojinmu sun ɗan babba su wahala masu sha'anin nan, domin wani lokacin da suke shirya musu kwantan ɓauna, to sai zama su sojojin namu yanzu dama ai ba a kai soja kwantan ɓauna ba, duk wani mai kwantan ɓauna a wajen soja ya gani. Saboda haka su ma yanzu babu irin shirin da sojojin jami'an tsaro na ƙasar nan wanda ba su yi ba. Idan wayancan mutanen wato informants gare su, masu ɗaukan bayani suna kai musu, to wanda yake ma a daji ya ɗauki informant, bare kuma wanda yake gwamnatin Najeriya a hannunsa take. Saboda haka sai ya zama su ma sun canja, ga jami'an tsaron nan ƙasar sun canja tsari, tsarin fuskantar wannan yanayi yadda zai zama a yi ta ta ƙare. Ai na yi addu'a kwanaki, insha Allahu rabbi, kafin zuwa Disamba, in Allah ya so ya yarda, abu da yawa zai sauka ƙasa. Su kuma wa'anda suke jeji masu kama mutane su garkuwa da su, lokaci ya yi, kamar yadda nake cewa kuma 'yan Najeriya ne wasu daga cikin ku kamar kowa, tunda an riga an gwabza an gwabza, in so kuke a san mazaje ne ko an san to mazajen ne ba, amma a sani a wani wan wani an ce wai aljani ya taka wuta, ka san dole da taka wuta zai daka tsalle. To tunda sojoji yanzu sun fuskanci abin, Da a over over kawai suke ji, ko da kawai su ma ana Abuja, ana cikin AC, a nan kowa ke jin komai. Amma sun fito filin daga, kuma shi ƙaramin minista ya nuna da gaske yake, ƙaramin minista ya nuna da gaske yake, kamar yadda shi babban minista yake koyaushe cikin ɗamara. To da ya yadda ma cewar shi zai bi ma tawagar da za ta tare a Sakkwatan, ai wannan babban abin yabawa ne daga ma'aikatar tsaro ta Najeriya, musamman ma'aikatar su. Saboda haka in Allah ya so ya yarda, ina tabbatar ma da cewar insha Allahu Rabbi kafin Disamba ta ƙare za ka ji abu da yawa an samu sauƙinsa a jihohin nan namu guda huɗu ko biyar: Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Neja, Kaduna. Wannan wurare muna neman zaman lafiya a ciki. Amma har yanzu ni ina mai nan akan mai ra'ayina, duk bataliya ko tawaga ta 'yan wannan 'yan fitina wanda suka yarda za su yi saranda su zo gwamnatin Najeriya ta nuna musu kuskurensu, wanda za a yi wa shari'a ya zama dole a yi mas, wanda ko ba shari'a za a yi ba, zama za a yi don daidaito. To gabaki ɗaya duk wadda bataliya ta ba da kanta ta yi saranda, to a saurare ta. Ba yaƙi irin wannan na cikin gida ba na sari kanoƙi ko yaƙi ƙasa da ƙasa, aka tara sojoji, suka tara da sojoji, suka tarba su, suka yi musu litsi da ba za su iya wani komai ba, sai dai su yi saranda. To doka ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda duk ya yi saranda to a kamo shi kuma a ga me ya kamata a yi masa, a sasanta shi, ya daidaita za a yi da shi, ya alkawarin ba za a sake ganin sa a cikin wanda matsala ba, a laifinsa ya kai ga sai an hukunta shi. To ina ganin ni dai shawara ta, maimakon a ce sai an shekara 2 ko 3 ana gabzawa da rundunar 'yan fitina, amma in suka zo a kwana 2 ko 3 sai ka ga watakila gwamnati ta samu fahimtar da take so ta samu. Kamar yadda nake ba da lissafi, in mutum 1000 ne, ai ba dama ka haɗa mutum 1000 ka ce kowa sai ya zama daidai mutumin kirki. In mutum 1000 suka ce sun yi saranda, aka zauna da su, aƙalla za su kawo makami ko daidai za su bayar, kaga makami 1000. In biyu za su bayar, kaga makami 2000, an raba su da wannan. In wa'annan ɗin da aka yi waɗansu sun zage sun koma, waɗansu kuma suna nan, to ai wa'anda suke nan da su za a dinga samun labaran ya tsarin daji yake, ya tsarin yaƙi na su da suke daji, ya suke yi kwantar ɓauna, ya suke in za su kai wa gari hari. A wajen wa'anda suka yarda a yi da su, duk za a dinga samun wannan bayanan. Amma masu cewa duk sanda za a yi abu su ce su kada daidaita da kowa, kada daidaita da kowa. Amerika ce mai wannan faɗa, ƙarya take yi. Daidaitawa take da abin da ta ga yafi ƙarfinta, daidaitawa take. To ai kaga an yaƙin Vietnam, yaƙin Vietnam da yake cinyewa, ai daidaitawa ana aka fitar Vietnam ta kudu, Vietnam ta arewa, ka gani? Saboda haka su sai da suka gudu ma, Amerika sai da ta ja ta gudu da ƙafarta, sannan kuma aka yi zaman sasanta ɗinkin duniya. Kawai sai aka ce to tun da yake haka ne, a Vietnam ɗin guda biyu, ta kudu ta arewa. Shine abin da ake ciki. Saboda haka ni a fahimta ta, in waɗanta wata runduna ta ce ta ba da haɗin kai, za ta yi biyayya wajen sojojin Najeriya, to su zo a zauna da su a tattauna, kuma hukuma su suka san me ya kamata a yi musu. Wanda ya ba da kansa, kamar yadda na faɗa, ba ka a ce na maimaita, wanda ya ba da kansa a kwana 3, in a jeji yake ana gardama, sai a shekara 3 ko ba sami yadda ake so ba. A shekara 3 nan kuma Allah ne ya san shi ɓannar da zai shi ma ɓannar da za a yi musu.
Kwarai da gaske.
Kuma dukkanin Najeriya. Wannan lalle gwamnatin Najeriya, musamman mai girma shugaban ƙasa Muhammad Bola Tinubu, da su ma'aikatar tsaro suka tura masa wannan shawara, kan ka ce kwabo ya yarda da ita, saboda ya san dattawa ne ya haɗa, kuma jajirtattu, kuma 'yan kishin ƙasa ya haɗa a wannan ma'aikata, kuma na tabbata ba za su ba shi kunya ba.
They will do the best they can, insha Allah rabbi za a yi nasara.
Na'am. To, dakta, me za ka iya cewa a gurguje a wannan ɓangare kafin mu rufe wannan tattaunawa ta wannan ɓangaren? Me za ka iya cewa dangane da su waɗannan, wato irin abin da za a yi domin tallafa masu sojojin nan, ko kuma daɗaɗa musu, ko kuma lura da jin daɗinsu da walwalansu, su ƙananan sojoji musamman wanda suke filin daga domin tunkaran su waɗannan 'yan bindiga ɗin?
To, ba dan kan na yi laifi ba, dan kan na faɗi wata magana da laifi ba, amma na yi laifin na ba da haƙuri, ko ba haka ba?
Na'am.
Wato a yi min haƙuri fa, da shugaban ƙasa da mataimakinsa da sanatoci da 'yan rep da gwamnoni, ko inda wa'yansu ma, to wa'yannan da su mai ai su ne manyan, ko?
Na'am.
Ko ya zama na cewar a rage, a raba amfanin su biyu da suke karɓa na albashi ko wani allowance ko na menene, ga baki ɗaya wannan rabi rabin da aka rage a tura shi a ma'aikatar.
Na'am. Bayan duka waɗannan kasafi da ake ɗauka daga wato ƙasa, ana ba ana musu kasafi da shi ma na ƙara musu kenan, a ɗauko rabi rabi daga albashin shugaban ƙasa da na mataimakinsa da na gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da sanatoci duka waɗannan shine abin da dakta yake nufi, a ɗauka a ƙara wasu waɗannan ma'aikatar tsaro ko kuma su waɗannan sojoji da suke filin daga. Na to ina jin dakta akwai tangarɗar na'ura a ta ɓangaren sa, amma dai na san nan ba da jima ba zai ƙara kasancewa da mu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To masu kallon mu, shirin siyasar ma yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, idan kuna biye da mu. To ga dakta ya dawo a karo na biyu, tare da fatan dakta zai ci gaba daga inda ya tsaya. To har yanzu dai ana samun tangarɗar na'ura a ɓangaren shi Dr. Bature Abdulaziz, wanda dama kamar yadda kuka sani a tangarɗa na sadarwa musamman a daidai wani lokaci ana yawan saba ko ina a faɗin ƙasar nan. Tattauna na wadda tana kasancewa ne da Dr. Bature Abdulaziz NOMON, wanda yake daga jihar Kano kuma ɗan kasuwa ne, kuma ya riƙe mukamai daban-daban a baya. Ga dakta na ya sake dawowa a karo na biyu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, tare da fatan dakta zai daura, zai ci gaba inda ya tsaya.
To, shi ko ba so in ci gaba ne?
A za ka faro daga farko.
To wannan gara basa.
Na'am.
Wannan odoji, wato ya zama na cewa ƙananan sojoji kowa ya ji inda yake kwana gidansa, a yi amfani da wannan kuɗin a gyara mashi, a yi ma fenti. Wani gidan sojan ko fenti babu, a gyara mashi, a yi masa fenti, abin aikinsa, abin hawa a tafi jeji, a ƙara musu yawansu da ƙarfinsu. Abin da ya shafi wa su da kansu sojojin a gaya musu wannan wani abu ne saboda aikin nan da yake gaban ku, kafin ku gama a dawo da ku matsayin ku da ku a muku ɗan ƙari a baku. Amma dai duk wanda yake ɗaukan kaza, saboda haka yanzu an mayar da shi kaza. Wannan odoji ne aka yi saboda aikin nan da yake gaban ku, muke son gashi an ba ku daɗi da ku ya kamata a ba ku, ke so aikin nan a yi shi insha Allah rabbi, a yi shi a gama. Mu kuma abin da za mu yi mu a 'yan ƙasa sai mu ta bin su da addu'a da fata na alheri. Kada ya zama na cewa za ka ji masu fashin baƙin nan kullum sai dai su faɗi kasawar jami'an tsaro, kullum sai dai su faɗi kasawar sojojin Najeriya, ba sa taɓa faɗar nasarar sojojin Najeriya. Yanzu sojojin nan suka yi nasara wancan satin, da za su ƙara nasara kamar biyu ko uku, sai ka ji wani ɗan 'yancin ɗan adam ya ce wai ana yawan wayansu mutane kaza kaza. To 'yan Najeriya ba 'yan adam ba ne, ko 'yan Najeriya ba su da 'yanci, sai waɗanda suke kashe mutane ne su suka fi 'yanci? Sai ka ji wani ɗan 'yancin ɗan adam ya ce ana kaza, ana kaza. Ina kira ku, kuna da naku amfani 'yancin ɗan adam, amma ku dinga ciza kuna hurawa. In kun bi haƙƙin Wanda suka cuta an cuce su, in kun bi haƙƙinsu, ku kuma ku bi haƙƙin wa'anda suke cuta. Duk wani ɗan 'yancin ɗan adam ba za ka ji an ce an yi ɓarna a wani waje ka ji ya la'anci masu ɓarna ba. Sai ka ji yana la'antar jami'an tsaro, ka ji yana la'antar shi ko bai san ƙoƙarin da ake yi kawai, amma za ka ji ba su da aiki sai ɓata sunan Najeriya, ɓata sunan jami'an tsaronmu. Jami'an tsaronmu ba komai suke ba. Jami'an wasu ƙasa na wata ƙasar da take kusa da mu ɗin nan, billahi lazi ba su kai tsari da shirin da sojojin ƙasarmu ba. Sojojin ƙasarmu sun ninka su uku da tsari da shiri, amma sai ka ga wani shashashen da kan ne zagi ba na janye wannan zagin. Amma sai ka wani wanda bai da kishin ƙasa sai ka yana ɗoro magana wancan shugaban ƙasa, ka yana ɗoro maganganun wancan shugaban ƙasar. Najeriya ce jama'a, Najeriya ce. Saboda haka mutane masu fashin baƙin nan, ku zama 'yan kishin ƙasa, ku zama 'yan kishin ƙasa. Kada kullum ku yi ta sage gwiwoyin jami'an tsaro, kullum kai abu. Amma in sun laifi yana da kyau a faɗa, ga rediyo, ga jarida, ga talabijin, yana da kyau in sun laifi a faɗa. Amma kada ya zama ku kullum furcin ku ya fi goyon bayan wa'anda ake cuta, wanda suke yin cuta, wa'anda suke ake cuta 'yan ƙasa. To ai Najeriya ma kanta ita ma tana da right, tana da 'yancin kanta da za a kare ta. Su mutanen Najeriya su ma kansu su ma suna da 'yanci da za a kare su an musu wani abu ba daidai ba. Amma wayannan duk ɓatawa da za a yi wa Najeriya ba za ka ji sun fito sun yi yaƙi wannan ɓatawar ba. Duk kashe mutane da kashe nan suke yi wa 'yan Najeriya ba za ka ji sun fito sun la'ance su ba. Amma kada a yi wani abu ƙwaya ɗaya daga gefen gwamnati, za ka ji ko opposition ne, ba mu sani ba, 'yan adawa ne masu irin wannan maganganun, ko kuma a wakilan Turawa ne masu ƙoƙarin su dai sai dai su ga gwamnati ta kasa. To gwamnati, in Bahaushe ne kai, da ta Bahaushe da ta Bayarabe da ta Inyamuri duk ɗaya ne. Ko wani ɗan ƙabilun nan namu na arewa ko ɗan ƙabilun kudu, ba ma ukun nan ba, duk wanda ya zama shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ne, musulmi ne ko kiristan ne, wannan ƙasar ka kake wa ƙasar muke ciki, ka gani. Saboda haka muna kira ga 'yan Najeriya, da Allah dan Annabi, masu furci irin wannan, ku masu saurare ku dinga sauraron su. Duk wanda ya furci irin wannan, ku dinga ba shi lambar da ta dace da shi. Lamba kushe ƙasar sa yake dan opposition ne shi dan wato opposition, ni ma ba baturen ba ne, sunana dai Bature amma ba baturen ne, wato opposition ne shi, ko kuwa dillali ne shi na Turawa, ko kuwa dillali ne shi na mutanen da ba su ci zaɓe ba, su ba ta hargiza ta watse ƙasar, babu ruwansu. Saboda haka ina kira gare su yan fashin baƙin nan, kowa zai magana, ilimi ne sa ake magana, kuma shekaru ne sa ake magana nan, kuma ƙwarewa ce ta sa ake magana nan. Kowa zai magana, bai magana akan haƙƙin 'yan ƙasa, haƙƙin ƙasa kanta, haƙƙin wanda suke ƙoƙari a kai. In sun na abin daidai a fito a bayani, in sun yi laifin sannan ka faɗa. Amma kullum in ka kula da 'yan maƙotan nan namu, kullum za ka ji maganar su. To ai a can ba wani mai bakin ma da zai ce yana da bakin faɗa a ji, saboda ba su ba da dama ko kaɗan mutum da wata magana zai kushe ƙasarsa ba ko kaɗan. Amma sai ka ji daga nan, kai da kace kana kishin demokuraɗiyya, amma sai ka ji daga nan su masu kishin demokuraɗiyya a ganin su da 'yan demokuraɗiyya suke aiki na Turai, amma sai ka ji suna goyon bayan wancan da shi juyin mulki ma yayi. Saboda haka wannan masu saurare, duk wanda ya ji irin masu irin wannan maganganun, ku dinga ajiye su a gefe. Ba yi suke don kishin ƙasa ba, ba yi suke don kishin jama'a ƙasa ba, yi suke kawai don wani ra'ayi da wani tunani nasu. Saboda haka a dinga yabawa ko maƙiyinka ko i'dilu, ka gani, i'dilu taqrabu, i'dilu aqrabu littaqwa. Karatun ne da ya zo ya zille, i'dilu aqrabu littaqwa, ku yi adalci shi yafi kusaci da tsoron Allah. Amma Kada bai zama na cewa duk sanda aka yi magana wai ku gwanayen magana, wai ku kun je Turai, kun ba ayin Turai ne kowa ya kai. Na san ka fi ni turanci, amma ni kuma na fi ka Turai. Kowa ya kai, na fi ka Turai, na fi ka sanin me ake a Turai. Da ba zuwa nake na zauna ba, amma dai ba inda ban shiga ba, kuma ba wani ba ƙasar da ake wargaza ƙasa, ake ɓata ƙasa, ake shafa ƙasa, ake cin mutuncin wanda duk aka ga dama kamar Najeriya, kamar Najeriya. Babu shakka mu 'yan Najeriya, mu 'yan Najeriya, mu ma muna da namu laifin, amma irin wannan masu yawan soke-soken nan da yawa da yawa an sha ba su gudanarwa ta aiki. Za ka ji su ta suka, ba komai baya tafiya, komai ba daidai, mun kasan mu ta ja ba. Wala da ya karɓi mulki ya ma fi na kan masu mulkin mugunta, ko kuma ya ma fi kan masu mulkin lalata da rashin imani da rashin tausayi. Duk masu surutun nan ai an yi da yawa a ɓangaren kudu masu soke-soke, a ɓangaren yamma, a ɓangaren arewa, an yi mutane rayuwarsu gaba ɗaya soke-soke ne. Da amma da an jawo su an sa su, ko kuma sun samu wata dama sun ci zaɓe, sai ka ga ba wanda ya fi su lalata komai ma. Amma kuma da an fita waje a ce ka ga wuta 24 hour ba ɗauke wuta ba, ai ta surutu, ai ta kuma da ka ba shi awa 2 ma sai ka ga tana neman gagara ɗan Najeriya ya samu wuta. Saboda haka ina kira mu 'yan Najeriya, wannan zancen da nake ba ina yin sa ɗan siyasar rayuwa ba, ba ɗan siyasar jam'iyya ba, a ɗan siyasar rayuwa ne. Amma wannan zancen da nake ina yin sa a matsayin patriotic elders na Najeriya, ni ne shugabanci.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Baya ga batun matsalar tsaro kuma, dakta, bari mu leƙa mu kalli a tattalin arziki, inda burin 'yan Najeriya da mafarke-mafarken 'yan Najeriya dangane da matatar man Aliko Dangote ta fara aiki, Allah ya tabbatar da ta fara aiki. Amma tun daga farkon wannan mako da aka jiyo ita wato a kamfanin mai na NNPCL na Najeriya ta ce ta sayi man wato a wajen Aliko Dangote naira 898 a matsayin lita guda kenan daga wannan matata ɗin. Gaba ɗaya hakan ya kaɗa wato hantan 'yan Najeriya, inda ake ganin cewar da ana ganin kamar wato kakarmu ta yanke saka na ganin cewar matatar man Aliko Dangote ta fara aiki, amma kuma sai gashi nan tsugune bata kare ba. Ko ina gizo ke saka? Me dakta ya fahimta dangane da wannan turka-turka da ta kici ta cinyewa tsakanin wato a kamfanin man wato Aliko matatar Dangote da kuma kamfanin mai na NNPCL na Najeriya?
Wannan turka-turka da ta ci ta cinyewa, tarnaƙi da dabaibayi, ko baka da doki baka san tarnaƙi da dabaibayi ba?
Na'am.
Tarnaƙi da dabaibayi da suka sa a kan ma abin nan ɗin Dangote, ma'aikatar mai na Dangote, shakka babu. Ni dai ina fa son shugaban ƙasa, ni mutumin sa ne, ina son sa sosai, amma na fi laifin ɗora laifin a kansa. Akwai abu in zai ɓaci a ƙasarka, za ka fito fili ka ce kai ga yadda kake so ya zama. A minti 30 an yi magana an gama. Amma shi shugaban ƙasa ya zira ido, NNPC suna ta turka-turka da Aliko Dangote. Aliko Dangote ai kaga farashin da ya fitar gwargwadon iko, kaga ya ɗan yi kas. Su ma da wannan suka ɗauka ko suka ƙara ɗan kaɗan a kai, watakila kaga da an sami abin da ya kamata. Amma shi da ya ba da farashin a 800 da wani abu, su kuma kaji suka ba da shi a 900 da wani abu ko ma fiye. Ka gani? To su sabotage ko magarkashiya da suka yi a matatan mai da muke da su guda uku na ƙasar nan, da na Fatakwal da na Warri da na Kaduna. Idan shugaban ƙasa bai shigo zancen nan ba, to su suke matatan mai Dangote ma ta koma haka. Abin da yasa na faɗa haka, yanzu kaji sun yi odar mai a ganga ne ko ganga miliyan 1, drum miliyan 1 da dubu ɗari ko uku ne, sun ce Allah da nan satin nan zai shigo. To wa'annan masu odar man ai su suka hana matatar Dangote tafiya, suka hana komai ya zauna daidai, su suke zama a mayar da abin competition ko a mayar da abin siyasa. Ai a sha'anin tattalin arziki In ka ce za ka ɗora siyasa akan abin, ai ba zai tafi daidai ba. In ka zama shugaban ƙasa, ko mutum zuwa ya ce ni ban da ma fati, naka ne. Ko kuma a kana wannan fati ta gabar, shi yana fati ta yamma, naka ne. Saboda haka kada shugaban ƙasa ya zama isa ido ana kullum ana jayayyar nan. Shi ko zai iya cewa Aliko Dangote kai kaza za ka yi, ya cewa NNPC kai kaza za ku yi. Kawai a zauna a kan yadda jama'ar ƙasa talakawa za su ji daɗi, hankalinsu ya kwanta, ya zama na ci gaba da rayuwa, a ci gaba da gina tattalin arzikin ƙasa. Amma yanzu kana ji ana cikin wannan turka-turka har sun je sun yi odan man. Ka gani? Kaga za su zo a shiga wata jayayya a shiga. To duk abin da ya dagwalgwale ya dagwalgwale ya ɓaci, ni akan shugaban ƙasa nake ɗora ne. Amma fa ina son sa, shugabana ne kuma ina yi da shi. Duk shugaban da aka kawo, ko kirista ko musulmi ko a ina yake ne, ina yi da shi. Saboda haka amma dai sha aka yi mu faɗi patriotic elders ne, tunda mu ne dattawa yan kishin ƙasa. To dattijo ya faɗi gaskiya, komai taka ja masa dai ta biya, in ji wani mai waƙa. Ko ka zan ƙara bayani?
Amma dakta, abin da yake ba wa 'yan Najeriya mamaki, me zai sa ita NNPCL ta ce ga ta ba da farashi ma shi Aliko Dangote, ta ce masa ga abin da zai siyar, maimakon ta bar shi kasuwa ta yi halinta?
To ai shine Aliko Dangote tun yana matashi mutum ne gentleman, ko mutum ne ba mai yawan maganganu ba, mutum ne gentleman ba mai yawan maganganu ba. Amma tun da yake dattijin nan kaji ya fito ya ce mafiya yanzu fa ta bar ko'ina ta dawo tsakanin harkar man fetur na Najeriya. A to wannan faɗar da ya yi kamar ihu ne, duk duniya su san abu fa ina nan ana turka-turka a Najeriya. In aka ce mafiya, to duk wanda ya san me mafiya take nufi shikenan ya san lallai ana cikin wani yaƙin, kuma na yaƙin tattalin arziki. Saboda haka tun da yake shugaban ƙasa yana da mashawarta, a NNPC tasa ce, Aliko Dangote da kamfaninsa nasa ne, ai intanet zai shiga ciki. In gwamnati tana kwaɗayin samun a kowane drum misali samun dala 10, ta koma ta mai da shi samun dala 5. In wani haraji wani meye ana ganin an ɗora shi akan haraji kaza, harajin shi ma a rage shi, yadda man zai sauka ƙas. 'Yan Najeriya in ba man nan ne ya sauko ƙas ba, to lalle muna cikin ukuba da tashin hankali. Kuma bari na gaya maka, mutanen NNPC ɗin nan sun fi ka ƙwarewa, sun fi ka wayewa. Dala da ake kuka ita take ta sada naira, kullum naira take hawa sama. Yanzu wannan man gashi a Najeriya, matatan man Dangote za ta iya ba sauran ƙasashen maƙotanmu ma mai bayan ta ba mu a nan gida Najeriya. To amma wannan aba da take tada a dala ba naira, kullum take karya naira dala. To fa dalar suka ɗiba suka je suka siyo wancan ma. Kuma ga man Dangote an ce da naira za a sayar masa, shi ma ya sayar wa da mutane da naira. Dala da za su bari a sami sauƙi a sharkokin kasuwanci da masana'antu, tun daga man a gida, dala fa suke ɗiba, da yake su masu ɗaurin gindi ne, kuma sun san wuni wunin da za su yi a hana kowa dala, su a ba su je su siyo man koma a gida. Kaga wannan zance da nake cewa a shugaban kasa zancensa ne nasa ne, shi kamata ya shigo tsundum. In ya shigo tsundum a minti 30 faɗa ya ƙare. Aliko eh ga nan tun da ni ne shugaban Najeriya, kai ma mun ban ma shi a kaza, kai ma ban a kaza za ka sa shi. Ku yan BBC ku daina sa masa baki in dai ba da za ku taimaka ƙasa da jama'ar ƙasa ba, ku taimaka kamfaninsa. Ai Aliko Dangote ya yi rawar gani, ya yi rawar gani, kuma ya nuna mutumin arewa shi kullum gani yake bai da wani abokin gaba a ƙasa. Shi yasa ga area mu ya tafi ya je can wajen ya yi musu, ya gina wannan kamfani, yana ganin dan Najeriya Najeriya ce ko Ai shugaban ƙasa yana fita ya nemo mutane masu zuba jari. Kuma yanzu mun shekara kusan 1.5 a ƙoƙarin da mai girma shugaban ƙasa yake yi. Ka tara duk wanda suka zo suka zuba jari, yawan jarin da suka kawo har yanzu ya kai ya sai matatan man Dangote? Har yanzu ba su kawo wannan ba. To me yasa ga abin da muke da shi a hannunmu namu ne? In ni shugaban ƙasa ne, ‘ya'yana ne suke da shi. Ko shugaban ƙasa ma wannan Tinubu, ‘ya'yansa ne masu dan Aliko ya zama ɗansa, matatan man ma ta ɗansa ce. NNPC ɗin ma da mutanen ciki ‘ya'yansa ce. Saboda haka a bari ana tsilla tsilla ana musu ba, in ana musun nan a yanke shi, to sai a ga kamar shi ma da hannun shugaban ƙasa a cikin wannan musu.
Yes.
Ina ga iyakar abin da za mu ce kenan.
Eh, hakan ya yi daidai ƙwarai da gaske, muna godiya Dakta. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Dakta, baya ga batun maganar turka-turkan man Aliko Dangote, bari mu koma mu kalli a farashin kayayyaki na masarufi da a yanzu suka fara sauka, domin an samu wasu jihohi kusan kayan gwariya ma karye kat da kusan ya faɗi da kusan kaso 99, kamar a jiha ta Gombe da sauran wasu jihohi, inda wasu kuma kayan masara, kayan abinci da dai makamantansu. A wani lokaci guda, me za ka iya faɗa a daidai wannan lokaci kafin mu je ga jihar Maiduguri?
To a wannan lokaci ni abin da zan iya faɗa, wannan gwamnatin tarayya ta ɗaura ɗamara tun wuri, ta ɗaura ɗamara tun wuri, saboda bana an yi amfanin gonar da an daɗe rabon da ba a yi amfanin gona, kaman ko gonar rago bana ya samu amfani. Ka san gonar rago zai za ka ga shuka kowa ta fi tsawon mutum, amma shi har yanzu tasa ba ta fi tsawon gwiwa ba. To rago kenan. To ko gonar rago bana ya samu amfani. Saboda haka gwamnatin tarayya, maimakon 'yan jari hujja su baza wajen siyan kayan abinci, gwamnatin tarayya ta sai abinci mai yawa ta ajiye. In ta siye shi mai yawa ta ajiye, lokaci yana zuwa irin watan 4, watan 5, watan 6, watan 7, sannan da kaya yake mugun tashi, to ita kuma gwamnati sai ta sako nata a daidai lokacin, watakila za ta hana kayan tashi. Wannan kenan shawarar gwamnati wanda da ita na fara. Su kuma kamar yadda na faɗa, aikin gona bana a arewacin Najeriya Allah ya dube mu. Kullum Allah yana duban mu, amma wannan karan Allah ya ƙara duban mu sosai. Kuma an samu abinci mai kyau, mai ƙwari, mai lafiya. Kuma ka ji na gaya ma, kayayyakin amfanin gona daga wannan wata da ya wuce da wannan da muke ciki da zuwa wata 3 nan gaba, insha Allahu Rabbi, za ka ji shi ya yi ƙas sosai, ya yi ƙas sosai. Sai dai akwai abeban da suka riga suka ɗan yi sama, sai dai su ɗan sako ƙas a daidai yadda zai zama mutane su ji daɗin saye, kamar irin su shinkafa, kamar irin su masara, kamar dawa, gero, kamar irin su sukari. Wayannan ababe sai dai su ɗan sako, amma ba za su sauka ƙasa ba. Sai ba ka ce me yasa ba.
Na'am, to me yasa, Dakta?
Ko ci gaba kawai Ba yawwa. Takin zamani.
Na'am, bismillah, na'am.
Takin zamani da ake sayar da shi 17,000, 18,000, yanzu a wani wajen 40,000 ne. Mai da za a je a zuba ya tada wuta, ya tada wutar da zai jawo ruwa. Kaga galan nawa kake saye a motarka?
Lalle tsada dai kam.
To masu sauraron mu, kowa ya san nawa yake siyan mai da ya zuba a motarsa ko a babur ko a injin da zai aiki ruwa da shi, ko a injinsa da zai ba shi wutar lantarki. Yanzu ta kai fa wani abin, wata unguwar ma mutum za shi, in ya ga ba wajibi ba ce a kan kai ya sha mai, gwara ya fasa ta.
Ya bari zai haɗa unguwa uku sai ya je gaba ɗaya saboda tsadar mai. Manoman nan ga taki ya ninka biyu ko uku, ga mai ya ninka biyu ko uku, ga 'yan ƙwadagon masu aikin da za su yi ma aiki a 1,000 ko 800, yanzu sai ka ba da 2,000 ma da wani abu. Kuma duk aikin da ka sani da za a baka, kamar yanzu misali blocks na shinkafa da muke ba da dashensa, wallahi Allah naira 65 muke bayarwa, hayar 70 masu zanen sun zo. Amma a yanzu zancen da ake, sai suka ce wai su ba za su yi gaba ɗaya ba, sai dai a raba musu blocks. Da aka raba musu sai a 70,000 aka zai da su, za su 90,000 suke so a baya. Kaga 70 ka raba da kan haɗa guda biyu.
Kwarai da gaske.
140 ke.
Na'am.
To da a 60 da fa ake yi, ka gani? To da ire-ire irin wannan maganin feshin ƙwari, maganin feshin ciyawa, duka wanda ake sai da 3,000, shi 3,000 a yanzu 7,000 ne ko 6,500. To kaga irin wayannan kayayyaki, ire-iren wannan kayayyaki za su sauko, amma ba dama su sauko su faɗi ƙasa warwar. Kamar tumatir, tattasai, albasa, su duk in ba a siyar ba riɓewa riɓewa za su yi.
Tabbas gwari kenan.
Riɓewa yawa, eh. To amma kamar irin wa'annan muna yaƙi, muna fama su sako, amma mu sani wayansu abeban da taki da mai da leburanci sun sa sun hau sama. Idan suka yi wani abin da zai zama sai su sako ƙasa yadda aka saba, to sai dai kuma a daina noma. Amma muna roƙon Allah a samu sauƙin tsadan nan, kuma ita kuma gwamnati ta shawara da za a bata ta tanaji abinci ga lokacin da ya kamata ta shigo da nata. Kuma idan za a tanaji abincin nan, a yi haƙuri, ni fa hira ta ban haushi gare ta, sai a yi haƙuri. Yawa. Idan za a tanaji abincin nan, ya zama na cewar akwai kasuwanni a kowace jiha na kayan abinci. To wannan gwamnatin jihar kawai wakiliya ce ta gwamnatin tarayya da wakilan gwamnatin tarayya. A hannun 'yan kasuwa za a ba da abu. Kuma 'yan kasuwa a ce ga farashin da ake so su saya. Sai ka komai ya tafi daidai. Amma an je an bayar da ita a hannun wani gwamna. In bayar da shi aka yi abin a sai da shi, shi mutum biyu zai kira da daddare ko uku su saye shi gaba ɗaya ya kulle shi. Kaga an yi ba an gudu ba a tsira ba.
Gaskiya, ƙwarai da gaske.
Wayannan shawarwarin in ba su nemi yanda suka, in ba su nemi mutanen da suka san ya abubuwa suke daƙilewa. In gwamnati ta ba da, a ce wai guga ya, in gwamnati ta ba da ruwa guga ya hana ba. To in gwamnati ba ta san irin yanda ake daddakile harkokin abin da ya shafi na kasuwa, harkokin abin da ya shafi aikin gona, harkokin abin da ya shafi aikin tsaro, to da harkokin abin da ya shafi ilimi, to duk in gwamnati ba ta faɗaɗa tsarinta ba, da a ce kawai daga Abuja za a ce kaza, sai ya faɗo hannun gwamna kaza, bari in faɗi gwamnan Enugu, da kan na faɗi na garinku ya ce ba haɗu da ni da kai ba.
Na.
Wani ko da na garinmu da ni da
Duk kowanne ɗaya ne. A faɗi na gari na to, dakta.
Gwamnan Enugu da ka kira abu zai raba a sayar da shi da sauƙi. Shi in ya tashi kawai mutanensa zai kirawo. Da daddare ya san me za a yi, a nawa ya zo masa, a nawa ya zo masa, ya san me za a yi, nasa daban. Shi ka san in aka ce nasa daban ba za ka ce me ba, amma ba shi a dunƙule nasa daban komai yawan kayan. Su kuma farashin da za su siya kamar ɓarawon zaune, ko ka san ɓarawon zaune ba shi yake zuwa sata ba. In an kawo an kira kaya ya zo, a zo ka siya, to shi kuma ya san farashin nan nawa shi kuma zai a sayar masa, saboda ya san da ci aka yi, ci ake.
Na'am.
Shi kuma in ya je, maimakon ya siyo da arha ya kai shi kasuwa, shi ma to da arha na samo in sayar, a'a sai ya je ya kulle shi ya ajiye. To duk akwai shawarwari masu kyau wa'anda gwamnatoci ba ma na jiha ba sai na tarayya. Dan duk irin wayannan matsalolin, laifukan daga kan shugabannin ƙasa yake, Su idan aka riga aka yi zaɓe aka yi komai, to ba ruwansu da sa hankali akan komai, sai a bashi ya ta tafiya a karkace, ya ta tafiya ba daidai ba. Irin kaga irin abubuwa irin wa'annan da suke hana su zama karkacewar abu. A samu mutane rantsatsu tsakaninsu da Allah. A samu mutane wanda suke ba su da kowane irin tarihin matsala ta zalunci. A yi kafa wani babban kwamiti wanda yake da ƙarfi da shugaban ƙasa gaba ɗaya yake magana. Kwamitin nan ya ƙunshi maganar aikin gona, ya ƙunshi maganar kayan abinci, ya ƙunshi maganar tsaro, ya ƙunshi maganar ko da ba haɗe shi za a yi buɗe ba, amma wayannan kowane abu da aka ji na ambata, to a yi musu kwamitin su, su suna da damar ganin shugaban ƙasa koyaushe. Kuma shugaban ƙasa yana dama ya san me ake gudanarwa ne a ɓangaren kasuwanci, me ake gudanarwa ne a ɓangaren masana'antu. A wurin minista kawai ba zai yi ba. Yawwa, in kuma a'a shugaban ƙasa minista zai sa duk wata, kai ne, ni ne shugaban, ni ne ministan aikin gona, duk wata kaza zan kira shugabannin aikin gona na jihohi, ko meye menene menene menene. To yanzu zancen yi sai fa yanzu ake raba takin aikin damina. Kai da kanka kace a Gombe masara ga ta nan bai fa 30,000 da
To wannan haka yake, na'am.
Har ya shuka ya girbe da takin mai tsada na gwamnatin bai je ba, sai yanzu yake tafiya. Muna yaba wa wannan gwamnati, gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu. To gwamnatocin da ake a Najeriya kusan duk haka suke, su ba su da wani madubin dubawa. Su a ganin su in suka ce Abdul kai amintacce na ne, sai mutum ya shekara 4 ba taɓa daga ko hularsa a ga me a ciki ba, balle a bankaɗa ko ina nasa. Sai ka ga sai bayan ya gama kuma a ga ashe yawan mutane tumbur, yawan mutane tsirara, ana koke-koke. To shugabannin abin da za su dinga yi, idanu za su sa wa wanda suka sa wa aiki, su sa waɗansu mutanen su kuma kawai 'yan sa ido ne, kuma suna da iko su je wajen kowane shugaba aka ba aiko da wani abu ya raba. Suna da iko su je kowane wajen kowane gwamna da aka aiko da abu a raba. Kamar mu 'yan kasuwa muna da iko mu je mu faɗi zancen kasuwanci mai kuma aka yi kaza kaza, ko wajen shugaban ƙasa ko wajen minista ko wajen gwamna. A'a, duk sai aka bar abin da kasuwanci da tsaro, aikin gona da ilimi. Da an ce kai ne ministan ilimi, shikenan, ba za a ƙara dubawa a ga me kake yi. Ka gani? To shi yasa muke ba da shawara, mu ba 'yan suka ba ne, mu ba ma suka ko ba ma zagi. Mu dai kawai abin da muke ganin ra'ayinmu ne muke faɗa, kuma ba ra'ayi irin na mahasadi ba. Ka san mahasadi sai ya shigo cikin zance ya kace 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 ya sassoki ko'ina, kuma shi bai kaji ya faɗi mafita ba, baka ji ya faɗi ta inda za a bi a fita ba. To irin wayannan maganganun su ne ta inda za a bi a fita. Mu ba ma ganin duk wanda Allah ya ba abu, ba ma ganin dan me Allah ya bashi abu. Mun san Allah ya ga ya cancanta ya bashi, ya bashi. Komai da ka sani, komai ko shaƙi ya samu wata dama, Allah yana sane ya raba shi dan ya jarraba shi gani zai ba Allah, zai bi riƙe amana, zai riƙe amanar wanda ya bashi amana, zai riƙe amanar ƙasa da ƴan ƙasa. Allah yake jarraba mutum. Waɗansu da yawa suna cin jarrabawar, amma fa da yawa suna ba.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske masu kallon mu. Shirin siyasar mu a kiran da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa bari mu leƙa jihar Borno, inda wato ambaliyar ruwa ya faru a makon da ya gabata, kana ha zuwa yanzu ana kan tattara musu gudumawa da taimako, wanda shahararren dan kasuwan daga jihar Kano jiya ya jagoranci wata tawaga mai ƙarfi wanda suka kai wato nasu guduma da kuma jaje, wato a Aminu Dantata kenan, wanda ya ba da guduma naira biliyan 1 da miliyan 500. Hakanan ƙungiyar Daular Laraba ita ma ta mika nasu. Tun daga farko dai jihar Gombe ta ba da nata miliyan 100 ga mai girma Atiku Abubakar, shi ma miliyan 100 jihar Yobe, jihar Kano da jihar Adamawa Dukkanin waɗannan jihohi sun tura gudumawarsu ga zuwa gwamnatin jihar ta Borno. Dakta, kaga abubuwan da suke ta faruwa da kuma alkawura da kuma jajen da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tattaki zuwa can, wanda kafin nan mai taimakinsa Kashin Shatima ya riga ya shiga wancan garin ta jihar Borno, ya ji ya ga ibtila'in da abin ya faru da irin alkawura dai da aka ringa yi wa waɗannan mutane har zuwa yanzu dai ana ta kan tattara gudumawa da kuma abubuwan da suke fitowa daga can zuwa yanzu. Dakta, me za ka iya cewa? Domin koran da muka tattauna abun yana kan ana kan abun yana kan faruwa ne muka tattauna da kai, zuwa yanzu kuma ga halin da ake ciki.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka abin da ya faru a Maiduguri abu ne wato sai dai kawai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ya ce zai jarrabu bayi da abubuwa, to haɗa irin wannan abun a ciki. Wanda duk ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to shakka babu Allah ya ce yana tare da shi, kuma Allah zai kawo masa sauƙi ta inda bai zata ba. Wayannan mutane na Maiduguri sun shiga babban ibtila'i, babban jarrabawa ta Ubangiji Allah. Mutane da yawa sun mutu. Mutanen nan duk da ake cewa sun mutu, ai sai kaga a ƙarshen abin sai kaga sun ninka. Don wani ya maƙale gindin wani gini, ko ya maƙale gindin wata bishiya, ko ya maƙale gindin wani rami, to sai daga baya za ka ga irin abubuwan da suka faru. Kuma Allah ne ya san yawan dabbobin da suka halaka, kuma Allah ne ya san yawan gonakin da suka halaka, suka ɗunguma gaba ɗaya, suka shiga birni-birni mai tarihi irin birnin Maiduguri. A taƙaice aka tsinci kai a cikin wani hali da bai taɓa faruwa irinsa a Najeriya ba. Ko da ya faru a wasu jihar a Najeriya, to bai kai matsalar irin wannan. Domin lokaci guda abin ya yi affecting na miliyoyin mutane, gonakinsu, dabbobinsu, mutanensu da suka mutu, gidajensu, wajen sana'arsu, dukiyoyinsu. Wannan abin inna lillahi wa inna. Za ka ga ɗan adam wajen da zai kwanta ma yake, wajen ruwa da zai sha ma yake neman sa, sai dai in wannan nan za ka ɗiba ka sha, balle abinci. Waɗansu suna kan rufin kwano kwana 2, kwana 3. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan abu Allah kiyaye, Allah kiyaye gaba. Kuma mun ji daɗi ƙwarai da gwamnatin tarayya ta ɗauki abin cikin himma, musamman shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tausaya, ya jajanta, ya jajanta, ya ma sa mataimakinsa ya zama cewar ina Maiduguri. Kuma shakka babu zuwansa Maiduguri ta ba da ƙofa mai girma, ƙofa mai yawa, wanda zai zama na cewar tunda shi a vice president ai mutumin mutane ne. Yanzu wata 'yarsa turka-turka da ta faru tsakanin sarkin musulmi da gwamnatin jihar Sokoto, ai kaga shi shiga a minti 5 ya magana cewa gwamnati ba ta goyon bayan wannan. Sarkin musulmi na Najeriya ne, ba na Sokoto ne kawai ba.
Gaskiya ne.
Ba musulmin Sokoto, na Najeriya ne. Ko kaga abin yadda ya to duk ɗan arewa mai yawa sun ji daɗin wannan sasantawa. To irin da nake so shugaban ƙasa kawai ya je a tsakanin NNPC da Dangote, kawai a faɗi magana minti 5 an gama. Ita ce ya yi ya daidaita tsakanin sarkin musulmi da gwamnatin jihar Sokoto. Kuma shi ma gwamnatin jihar Sokoto Allah ya masa albarka, aka tsawatar 2-3 ya ji a kunnensa. Wannan shi ma mune masa jinjina, mune masa godiya. A zaman Kashin Shatima a Maiduguri, kamar yadda na faɗa baya, ya buɗe babbar ƙofa wacce take a insha Allahu rabbi abu da yawa da ya gagara zai zo da sauƙi. A kaga gashi manya-manyan attajirai, dattijan ƙasa, dattijan arziki, wanda in ya tashi abu shi dama daga biliyan sai abin da ya sama. Wannan naga ya yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba. Wannan haka yake in abu ya taso.
To dama amfanin dukiya kenan a rayuwa. Idan kana da ita, bala'i ya samu ɗan uwanka, masifa ta samu ɗan uwanka, abu da yawa ya samu ɗan uwanka, ka fito da ita fi sabilillahi ka taimaka. Abin nan da kai taimako shine arzikin da zaka tara a lahira. Arzikin da yake a duniya kawai in kawai a dafa ma, a dafa kaji nawa ake dafa a gidanka, Abdul?
Dakta, wannan yanayi.
Naka kaji huɗu ake dafa ma ko zabi, to shine fa abin.
A shekara shekara kenan.
Amma kaga wannan biliyan ɗin da aka yi, in dai ka ba da biliyan saboda Allah, to shi kuma Allah sai ya baka biliyoyin da ba za ka iya kirgawa ba.
Kwarai da gaske.
Su biliyoyin ba za ka ƙirga su ko siffanta su ba sai a lahira. Nan na duniya ne za ka yi. Saboda haka mun ƙwarai da aka samu manya-manyan attajirai da suka fito suka yi taka rawar gani, kuma za a ci gaba takawa. Kuma muna godiya ga ainihin sanatoci su ma da suka ba da miliyan 70. Muna godiya da RF da suka ba da miliyan 100. Muna godiya ga gwamnoni da kowane ya ba da miliyan ɗari ɗari wa'anda suka ji tausayin abin da ya faru. Kuma na san wannan gudunmawa insha Allahu rabbi tana kan hanya, tana kan hanya. Ko mu ma ƙananan 'yan kasuwa na jihar Kano, tunda wancan iyayenmu ne, masu masana'antu na jihar Kano, waɗansu already sun riga sun fara aikawa, amma mun zauna in taro na musamman kusan sau uku kenan ma muna taron daga wannan zancen ruwa ta kamar tun da mu ne dattawan ciki, ana nan ana shiryawa, ana shiryawa. Insha Allahu rabbi kafin Litinin ko Talata, insha Allah da ƙafanmu za mu kai abin da za mu kai wa 'yan uwanmu gudunmawa, 'yan kasuwa da sauran jama'an Maiduguri baki ɗaya. Nuna jajenmu, nuna tausayinmu, nuna ƙaunanmu da su, kuma musu addu'a da fata na alheri. Na tabbata a wannan ƙoƙarin da Kano za ta yi, na kira da shugabannin 'yan kasuwa musamman na Arewa, da ni ne chairman trustee ɗinsu, ina kira gare su cewar lalle ne kowanne a jiharsa ya gaggauta tara 'yan jiha mawadata, masu kamfaninnika, manya-manyan 'yan kasuwa, kowa ya haɗa abin da zai iya haɗawa shi ma su kai saboda Allah da zumunci, a kai wannan gudunmawa Maiduguri jihohi 19 nan. Idan ana gobara wani ya zo da tankar ruwa, a kaga sai a masa godiya. Ana gobara wani ya zo da jarkar ruwa ma, jarkar ruwa, ai shi ma sai a masa godiya. Ko?
Gaskiya ne.
Wani gobarar wani shi bai samu abin ɗebo ruwan ba ma, a galan ya ɗebo ya zo ya zuba, ai shi ma dai ya kawo gudunmawa.
Ya ba da gudumawa.
Da Allah da Annabi, duk shugabannin ƙungiyoyi na Arewa, duk wanda ya ga wannan hirar, akwai shugabanni na Arewa, amma ni a wurina guda ɗaya ne. Akwai Adamu Maje, shugaban Wuse, a shi ma shugaban Arewa ne. Akwai Ibrahim 86, shi ma shugaban Arewa ne. To ni a wurina su biyun duk nawa ne, duk nawa ne. Kowanne gudunmawa ta biyo ta hannunsa ya kai ta wajen gobarar nan, a ya kai ta wajen ambaliyar ruwan nan. Musamman 86 shi zan fi bayani a kansa domin a haɗa dai turka-turka suke a tsakaninsu, amma duk ni ƙannena ne, kuma gaba ɗaya kowa Allah ne ya yi su, duk ni ne na yi su. A ina roƙon su, ina roƙon Allah ya haɗa kansu a wannan abu da ya taso, su rabu da wannan turka-turka. Duk wanda gudunmawa ta faɗo ta hannunsa, to ya san cewa aikinsa ne ya kai wa Maiduguri, amma in ya je ya nemi 'yan kasuwa, tunda mu 'yan kasuwa ne, ko ba 'yan kasuwa zai ba ba, su 'yan kasuwa su yi mana jagora a je wajen wanda ake kai wa taimako. Wannan abin da muke kira kenan. Na tabbata insha Allahu rabbi da yawan su duk wanda ya ji magana ta Zai ɗauki abin. Kuma mu da kanmu ƙoƙarin da muke ta yi a Kano, zan buga turawa shugabannin nan, kowanne shi ma ya turawa jihohin nan 19, ga abin da Kano take yi. Kano uwa ce, ga abin da take yi. Saboda haka mu ma mu iya abin da za mu iya yi. Kamar yadda na ba da misalin nan da mai tanki da wanda ya ɗebo ruwa ba kwaf ɗin ma ya watsa, ai dai ya ba da gudunmawa. To haka ya kamata a yi. Irin wannan muka yi lokacin zanga-zangar nan, muka zauna muka yi shiri na musamman a kasuwanninmu, kuma muka tsara tsarin na musamman. Kasuwanni bakwai manyan na Kano, Allah da ikonsa ba wanda ya shige su. Kasuwanni bakwai mafiya manyan, 14 kenan, shi ma ba wanda ya shige su. Kuma wannan system, wannan shiri shi na turawa a shugabannin nan na arewa, musamman Ibrahim 86, cewar ga tsarin da Kano ta yi, kai ma ka kira kowane shugaba na jiha ya yi ma irin wannan tsari, ya zama a fito a kare, ya kare kasuwarsa. Kowace kasuwa, 'yan kasuwar su fito su kare kasuwarsu. Tsare-tsaren da muka yi wajen kare kasuwar, da yake sirri ne, ba za mu faɗa ba, sai mu 'yan kasuwa muke.
Na to dakta, muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan bayanai da kake mana. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo za mu ɗaura mu ɗan bawa masu kallon mu dama ko da minti ɗaya biyu ne, sai su ɗan bayyana nasu ra'ayoyin dangane da abin da muka tattauna. Masu kallon mu, shirin siyasar mu aiki da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jidda tattauna mu take kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda aka fi sani da wato gwagwarmaya, masanin tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma jigo da kuma wato a jagora na gari abun koyi a fuskacin kasuwanci da dai makamantansu. A duk lokaci za mu je mu dan numfasa, inda za mu ba wa dakta dama ya dan numfasa, alabashi don muka sha ruwa muka dawo kuma shirin sai da rankan sai mu ce a dakace mu.
Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa,
TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga cikin shirin na wato shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa lokaci yayi da za mu buɗe muku layi domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudumawar dangane da abin da muke tattaunawa a cikin shirin. Idan kuna biye da mu dai, muna tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda muke tattauna da shi daga manhajar Skype, wato daga jihar Kano kenan. Dakta, barkanmu da dawowa daidai wannan lokaci. Na'am, assalamu alaikum. Dakta, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
Yawwa, to alhamdulillah, a gurguje dakta, muna da sauran mintuna da ya rage mana. Idan muka ɗauki wannan matsala ta kana nufin a haɗa wata gidauniya ko kuma kana da ra'ayin aje a baiwa ita gwamnatin jiha ta Borno waɗannan kuɗaɗe da ake tuttura daga sassa daban-daban? Menene ra'ayinka?
Wato in ta ɗoro an kafa kwamitin yadda za a karɓi taimako in ya shigo. To kaga ba dama ka kaucewa wannan kwamiti. Dole ya zama wajen wannan kwamiti za ka je. To amma mu dai 'yan kasuwa in muka je sai mun kirawo shugabannin 'yan kasuwa mutanenmu su raka mu wajen wannan kwamitin. Ko mun sani ba za mu je ba, sai mun kira 'yan kasuwa su raka mu wajen wannan don a san cewa 'yan uwansu 'yan kasuwa ma ga irin ƙoƙarin da suka yi. Mu kenan na Kano, a Kano za a tara, na wata jihar a jihar su za su tara, kuma kowa nasa zai kai daban. Kuma ko in ɓangaren 'yan kasuwa ne su nemi shugabannin 'yan kasuwa, in ɓangaren manoma ne su nemi shugabannin ɓangaren manoma su yi musu jagoranci a je a kai inda aka saba kaiwa. Amma dai ya zama cewa daga ɓangaren da kake a Maiduguri, ɓangaren mutanenka su shaida mu ne 'yan kasuwa ko mun kawo gwargwadon abin da muka kawo. Saboda haka kuma wannan abin a dama haka yake, ko lokacin sahabbai ma sai ka ga wani sahabban ya ba da raƙumi 100, wani kuma ya ba da raƙumi da kayan raƙumi ma za su.
Na'am. To.
To a dakta, wani shawara kake ba ma al'umma, musamman ganin cewar irin halin kunci na rayuwa da ake ciki da kuma wato baiwa wato a hukumomi wato a goyon baya da kuma ƙarfafa musu gwiwa, maimakon a ce yau wani abu ya faru 'yan Najeriya su ta kushewa shugabanni suna sanya musu gwiwa, wanda watakila da dai makamantansu? A zan so a ce dakta ya ba da wannan amsa a cikin minti 3, kasancewar minti 4 ne rage mana. Na don so a ce dakta ya amsa mana wannan tambaya a cikin minti 3. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, dakta, tare da fatan ka ji tambayar tawa.
Eh, na ji.
Za mu so ka amsa mana ita a cikin minti 3, kasancewar mintuna 4 suka rage mana.
To masu kallon mu dai ana ta samun tangarɗa, wanda gashi tattauna ta zo ƙarshe, ga kuma wato ana samun matsala ta sadarwa. Tare da fatan dakta ya sake dawowa a karo na biyu. Masu kallon mu, shirin siyasar ma yau kenan da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan ɓangaren tarayya Abuja. A gurguje, saura mana minti wato 3 zuwa ƙarshe, bar mu ban kwana da dakta idan ya dawo.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Annabi sai karɓa. Alaikum salam.
Yawa, to dakta, muna tare da kai, bari mu a cikin mintuna 2 da ya rage mana, me za ka iya cewa?
Eh, abin da zan iya cewa, mutane, kamar yadda na fara faɗa a taƙaice ban ƙarasa ba, lokacin manzo Allah ya nemi a kawo gudunmawa, za ka ga waɗansu raƙumi 100 da kayan raƙumin 100, waɗansu sun zo da 10, waɗansu sun zo da wani, sai ka ga a hula ma ya ɗebo ya kawo, amma manzo Allah karɓa ya farin ciki da shi.
Na'am.
Saboda haka wannan gudunmawa kowa ya ba da iya abin da zai iya bayarwa in yayi niyya. A inda kake, shugabannin da kake bi, in shugabannin manoma ne, in na 'yan kasuwa ne, wayanda kake bi su za a ba kuɗin a tattara. Aka tattara, in kun je sai ku nemi manoman, shugabannin manoma na Maiduguri ko shugabannin 'yan kasuwa na Maiduguri, ku je ku ce su wuce muku gaba, ga taimako kun kawo. Su ne shaida akan in ana abu manoma suna kawo gudunmawa, in ana abu 'yan kasuwa suna kawo gudunmawa. Shi ne wannan shine zai zama shaida. Saboda haka kowa ya je, ko ya san gwamnati, ya nemi abokin harkarsa ya wuce masa gaba su je wajen gwamnati, ya kawo abin ya bayar. In kwamiti gwamnati ta kafa, a ba wannan kwamiti. In kuma ya suka yi, kai dai da ka kai abu saboda Allah, kuma ka tabbata kyakkyawan zaton cewar su ma za su raba saboda Allah, su raba saboda Allah. Dama dai ka san wannan gudunmawa, taimako da aka bayar, taimako ne ake bayarwa na wanda ba yanda zai yi. Kada ya zama wanda yake shi gidansa komai da komai, wajen mota shida a faki a gidansa, kuma ba a rushe, bai ma san da zancen ruwa ba. A taƙaice yana ci kuma kullum a gidansa yake kwana, ga AC ga komai, amma ga wani a rufin kwano yake kwana. Kada ya zama ƙarfin irin wannan gudunmawa da aka kai ka tafi ƙarfi a wajen manyan mutane, tafi ƙarfi a wajen mabukata, wato waɗanda suka zama fakirai a wannan lokaci, masu buƙata, da wanda ruwan ya musu ta'adin gidansu, wanda ruwan ya musu sha'anin ta'adin wajen sana'arsu. In abin da kai aka tara aka ci aka raba, mutane suka ci suka sha, to idan za a duba waɗanda suka yi hasara, su ma ai ba dama a maiwa da mutum gaba ɗaya, sai dai kawai a ɗan bashi wani abu ɗan a rarrashe shi, domin ka ji gudunmawar da take shiga. Insha Allahu rabbi, kafin a gama wannan tara gudunmawa, za ka ji kuɗin da aka tara ba ƙarami ba ne.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am.
Saboda Allah ko idilu da taqrabu aqrabu da taqwa, ai adalci ya fi kusaci da tsoron Allah. Kuma na san duk gaba ɗayansu masu tsoron Allah ne, kuma mutane ne tsayayyu. In Allah ya yarda komai za ji ya tafi daidai. Allah ya saka musu da alheri, da vice da shugaban ƙasa, da vice president, da gwamna, da shauran gwamnoni, da shauran duk wanda suka ba da gudunmawa. Allah ya saka musu, ya mai musu da alheri. Kuma irin wannan ibtila'i ka Allah ya ƙara jarraba ko ina da shi, ko bai zama sai godiya Allah, mun gode Allah. Amma abinci bana muna da abinci, Wayannan masu shiga mutanen abu, mutum sai shiga ya ce ya yi gesin za a yi yunwa, ƙarya ne. Duk masu irin wannan labaran na ɓata sunan ƙasa da kun ji sun fara, ko ku ɗauke su ku aje su gu ɗaya, balaki ɓata sunan ƙasa suke, kuma suna ƙoƙarin jawo wani abin da zai zama masifar da mu ba mu da ita. Saboda haka kuɗin sayan abinci ne babu, ba abinci ba a Najeriya. Hada dai kai.
Muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske, Dakta. A daidai wannan lokaci za mu yi ban kwana da kai, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa. Duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau a kuma wannan makon, sai kuma wani mako idan mai kowa mai komi ya kai mu. A daidai lokaci, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Sanan na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda muka tattauna da shi ta manhajar Skype daga jihar Kano, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan madara da kuwa wani mako idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari.